Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba a manta ba, Allah cikin ikonsa ya sa mun tafi hutu na aikin haji, kuma Allah ya sa an dawo lafiya. Muna fata alhazanmu wanda suka dawo da wanda suke kan hanya da wanda suke shirin dawowa, muna fata duka Allah ya dawo mana lafiya. Kuma abin da aka faɗa game da aikin haji, falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu, da kuma alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. To Allah ya sa wannan abubuwa guda biyu masu falala, masu daraja, Allah ya tabbatar da su ga alhazanmu baki ɗaya. Allah kuma ya karɓi hajjinsu da addu'o'in da suka gabatar. A addini na Allah ne, kuma Allah ake wa addini, kuma yadda Allah yake so a yi. Komai yana wurin Allah, komai yana hannun Allah, komai Allah ke gudanar da shi. Shi ya halicci komai da kowa, shi ya mallaki komai da kowa, shi yake gudanar da komai da kowa. Kowa yana ƙarƙashin mulkinsa, yana ƙarƙashin mallakarsa, kuma yana ƙarƙashin gudanarwarsa. Babu wani abu ƙwaya ɗaya da ya fita daga waɗannan abubuwan da na lissafa. To shi yasa in ana son gyaran komai, to sai a koma ga Allah. Idan muna son gyara a addininmu, mu koma ga Allah. Idan muna son gyara a ibadanmu, mu koma ga Allah. Idan muna son gyara a siyasanmu da mulkinmu da tattalin arzikinmu da harkar iyalanmu da nomanmu da kiwonmu da sana'o'inmu, duka in muna son su gyaru, to mu koma ga Allah. Allah ta'ala yana da maganin komai, kuma yana da mafita daga kowace irin matsala. Duk wata matsala Allah ta'ala yana da mafita a gurinsa, kuma duk komai taskarsa tana gurin Allah. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Abin da ake fara yi shine sanin girman Allah. Abubuwan da suke kyautata alaƙar ɗan adam da Allah har kuma ya zama na Allah ɗin, kuma abubuwa su yi masa sauƙi a duniya, su yi masa sauƙi a lahira, kuma ya samu abin da yake so a duniya, ya samu abin da yake so a lahira, ko buƙatarsa ta duniya ta biya, ta lahira ta biya, ya gamu da alheri, ya gamu da ci gaba. To duk waɗannan yana da alaƙa da irin yadda ya koma ga Allah da yadda yake riƙo da abin da Allah ta'ala ya ce. To saboda haka duk wanda zai gaya maka gaskiya, duk wanda zai maka nasiha ta gaskiya, duk wanda zai karantar da kai abin da ya dace, to babu abin da zai gaya maka irin ya ce ka koma ga Allah. Komawa ga Allah hanyoyi yake da su da dama. Komawa ga Allah ya ƙunshi abubuwa masu yawa, kuma ya shafi ɓangarori daban-daban, kuma ya shafi yanayi daban-daban. So in an ce a koma ga Allah, duka waɗannan abubuwan da muka lissafa suna ciki. To abubuwan da za mu lissafa dukansu matakai ne na komawa ga Allah. Amma abin da ake so mutum ya fara sakawa shine ya saka wasu abubuwa guda 10 a tsakaninsa da Allah. Na farko, ganin girman Allah. Shi sa Allah ta'ala ka je wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah iya ƙarshen girmamawa. Ka ga girman Allah. Allah ya cancanci mai girma ne, al'azimu ne, al'aliyu ne, alkabiru ne, al'aliyu ne, al'a'ala ne, almuta'ali. Duka waɗannan suna ne na Allah da suke nuna girma. Al-kabir, al'azim, al'ali, al-muta'ali, al'a'ala. Duka waɗannan sunayen na Allah guda biyar suna al-maliku, al-maliku, al-maliku. Duka waɗannan suna da suke nuna isa ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cancantan a jingina masa komai da komai.
To idan girma ya samu tsakaninka da Allah, kana ganin girman Allah saboda shine mai girman. Kai kawai so ake ka gani, ka ga girman. Ba wai ka ba Allah girma ba, a'a, Allah da girmansa dama da isassa. Kai ake so ka ga girman Allah cikin komai, ka dinga girmama Allah. A cikin duk abin da za ka yi ka dinga ganin girman Allah. To wannan shine abu na farko da ake son mutum ya sa tsakaninsa da Allah. Abu na biyu, soyayyar Allah. Shi Allah da kake ganin girmansa ɗin nan kuma ya kamata ka so shi fiye da komai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zama kana son Allah. Annabi alaihi salatu ce salasu man kunna fi wajada bihinna halawatul iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Soyayya ka ga Allah ta yi ƙarfi, ta kafu, ta dasu, ta zauna, ya zama babu wani abu da kake so har zai iya kaiwa ka bauta masa saboda sansa da kake sai Allah. Babu wani abu da kake so wanda soyayyar nan za ta sa ka yi masa ruku'u, ka yi masa sujjada. Babu wani abu da kake so wanda soyayyar nan za ta kai ka ɗaga hannu ka gaya masa damuwa, ka gaya masa buƙatunka. Babu wani wanda kake so kamar Allah wanda za ka kwantar da kanka a gabansa, ka mai da kanka bawa a gurinsa sai Allah. To sannan abu na uku shine nuna kwaɗayi ga samun rahamar Allah. Duk abin da kake so wanda kake kwaɗayi, kake ƙwalama, kake marmari, kake sha'awan ka samu, to na Allah ne. Ka neme shi ta hanyar da ta dace sai Allah ta'ala ya baka. Kuma ka aiwatar da abin da Allah ya baka wanda kake so ɗin nan, wanda kake kwaɗayi, kake marmari, kake sha'awa, kake ƙauna. Ka neme shi ta hanyar da Allah ya shimfiɗa kuma ka aiwatar da shi ta hanyar da Allah yake so. Saboda idan kwaɗayinka ya zama babu wani abu na kwaɗayi da ke ɗaukan hankalinka, babu wani abu mutum ko wata halitta da yake riƙe da wani abin da zai sa saboda shi ka rabu da Allah. Dan ka san komai na Allah ne, komai yana hannun Allah, komai Allah ke juya shi. Kuma na Allah shine tabbas, na sauran mutane ba tabbas ba ne. To wannan zai sa kwaɗayin wani abu ba zai raba ka da Allah ba. So da ka san abin da kake kwaɗayin ma yana hannun Allah, kuma na Allah ne, ko mallakin Allah ne, kuma Allah ke ba da shi. Wanda kaga an ba ma Allah ne ya ba shi, ko ta wace hanya ne. Sannan na huɗu shine tsoro. Ɗan adam yana son wani abu, yana tsoron wani abu. To abin da kake tsoro ɗin nan wanda zai sa ka har tsoron ya sa ka kai wani abu, ko tsoron nan ya sa ka ka bar wani abu, to ya zama tsoron nan naka tsoron Allah ne ya sa kai abu, ko tsoron Allah ne ya sa ka bar abu. Domin Allah shi yake da abin da za a ji tsoronsa, tun daga sunayensa da siffofinsa da ayyukansa da abubuwan da ya tanada. Daga nan zai nuna maka Allah ta'ala abin ƙauna ne, kuma Allah abin tsoro ne. Kuma ko daga irin sunayen Allah in ka duba, wasu sunayen na Allah in ka karanta zai ga sun baka tsoro, wasu sunayen na Allah in suka karanta sai ga sun baka girman Allah, wasu sunayen ka karanta sai su nuna maka ƙaunar Allah. To saboda haka waɗannan abubuwa guda huɗu su ake so su zama suna tare da kai kullum. Kullum ka motsa ya zama a cikin motsinka akwai ganin girman Allah. Kullum ka motsa ya zama a cikin motsinka akwai ƙaunar Allah. Ko sanda ka motsa a cikin motsinka akwai kwaɗayin samun rahamar Allah. Duk motsinka ya zama akwai tsoron azabar Allah. Idan waɗannan abubuwa guda huɗu suka zauna a ranka, suka zauna a zuciyarka, suka kafu, to su za su haifar maka da abubuwa guda shidan da za su zama guda 10. Allah ta'ala ɗin nan da kake son sa, kake girmama shi, kake kwaɗayin rahamarsa, kake tsoron azabarsa, to sai ka bauta masa dan shi, ma'ana ka bauta masa da ikhlasi, shine abu na ɗaya. Duk abin da za ka yi na yi ko abin da za ka yi na bari, ka yi dan shi kuma ka bari dan shi. Kada wani mutum ya burge ka har ka yi abu dan shi, kada wani abu ya burge ka ka bar abu dan shi. Ya zama Allah kake son ka burge da abin da kake yi, Allah kake son ka yi abu dan shi, Allah ya gani zuciyarka cewa shi take nufi, bakinka shi yake nufi, ayyukanka shi suke nufi. Wannan shine madarar ikhlasi. Ala lillahi ad-dinul khalis. Ad-dinul khalis wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisin lahu ad-din. Fa'buduhu mukhlisan lahu ad-din. Lillahi ad-dinul wasib. Ad-dinul wasib. Da haka tataccen addini, tsarkakakken addini, wankakken addini, fes, wanda ba cuɗanya shi da riya da sum'atu da shirku ba, Wannan shine yake tabbata ga Allah. To saraka abu na shida shine imtisalul awamir. Abu na bakwai, ijtinabun nawahi. Imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi. Sana ashkuru ala ni'am was-sabru ala al-masa'ib wan nadamu ala ma fata min adh-dhanb. Idan imtisalul awamir ya zauna, mutum ya zama yana ɗaukan umarni ne daga Allah. Shi umarnin Allah akwai na wajibi, akwai na mustahabi. Kamar yadda hannun Allah akwai na haramun, akwai na makaruhi. Shi sa malamai suke cewa al-ahkam at-taklifiyya ko al-ahkam at-taklifiyya shine akwai wato wajib, akwai mustahab, akwai haramun, akwai makruh, akwai mubah. Waɗannan su ne al-ahkam at-taklifiyya guda biyar. Akwai abin da wajibi a yi, akwai abin da an so a yi, akwai abin da wajibi a bari, akwai abin da an so a bari, akwai kuma abin da aka baka daman yi da bari duka ɗaya ne a gurinka. Shari'a bata ce ka yi ba, bata ce ka bari ba. In ka yi shikenan, in baka yi ba shikenan. To a cikin waɗannan ne ake dabdalan samun yardan Allah, musamman a farillai da wajibobi da kuma haramun da aka haramta. A waɗannan babi ba wanda Allah yake so a duniya irin wanda yake yin abin da Allah ya sa shi. Ba wanda Allah yake so a duniya irin wanda yake barin abin da Allah hana shi. Yasa ya ce wa ma wala yazalu yataqarrabu ilayya wa abuna wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taraktuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu ba wanda na fi so fiye da wanda na wajabta masa. So da haka kana ƙara matsayi a gurin Allah ne, kana ƙara kiyaye farilla, kana ƙara kiyaye wajibi, kana ƙara kiyaye abin da aka saka na wajibi. Saboda haka wannan shine matakin farko, imtisalul awamir. Akwai al'awamir waɗanda suke na wajibi, akwai awamir wanda suke na mustahabbi. Ma amara bihi shari'u ala wajhi ilzam, abin da shari'a ta ce kayi dole shine wajibi. Ma amara bihi shari'u ala wajhi ala ghairi ilzam shine mustahabbi. Sannan abin da shari'a ta hana, ta ce wajibi a bari, wannan shi ake kira haramun ne yin sa. Sannan kuma wanda shari'a ta kwaɗaitar a bari shi ake kira makaruhi, wanda an so a bar shi. In ka yi aikata shi baka kyauta ba, amma ba alhaki za a rubuta maka ba. Kamar yadda mustahabbi in ka bar shi baka kyauta ba, in ka yi shi za ka yi daraja. Sai ce wala za ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ba za ka gushe ba kana ƙara wa kanka promotion da daraja da matsayi ta hanyar aikata nafilfili har sai ka kai matsayin wanda Allah yake so. Saboda haka idan bawa alaƙarsa da Allah ta yi kyau, zai gane alaƙarsa da Allah tana kyau idan yana kiyaye farillai, yana kuma biyar da nafilfili. Idan yana kiyaye haramun, ba yadda za ka yi ka kusanci Allah ta hanyar keta alfarmar abin da ya saka. Babu kuma yadda za ka kai ga Allah ta hanyar yin abin da ya hana ka. Zaka kada shaiɗan ya ce maka za ka iya kaiwa wani matsayi da alƙalami zai sauka a kanka, kuma ba mahaukaci ba ne kai. Inda haukacewa kai alƙalami ya sauka a kanka saboda kana mahaukaci, tunda alƙalamin shari'a ya sauka akan mahaukaci, ya sauka akan yaro, ya kuma sauka akan mai bacci har sai ya farka. Mahaukaci sai ya warke, yaro sai ya balaga. Sannan haka nan kuma a shukur ala ni'am, godiya wa Allah akan ni'imomi. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Idan kuka ce za ku wa Allah, wato za ku ƙirga ni'imomi da Allah ya kwararo, ya zubo, ya muku, to ba za ku iya iyakance yawan ni'imomin da Allah ya muku ba. Ni'imomin da Allah ya mana ba su da iyaka. Wasu ni'imomi ne a fili da ake gani, wasu kuma ni'imomi ne ɓoyayyu, wasu ni'imomi ne na da can, wasu ni'imomi ne masu sabuntuwa kullum, wasu kuma ni'imomi ne da suke nan tafa nan gaba. Wasu ni'imomi ne da wato ba a iya iyakance su saboda yawansu da ɗan adam yake morarsu a tunaninsa, a ƙwaƙwalwarsa, a cinsa, a shansa, a tafiyarsa, a lafiyarsa, a addini. Wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza.
Da waɗannan ayoyi suka sauka, na Aisha sai ta ga manzo Allah ya tashi yana sallah har kafarsa tana kumbura. Ya Rasulullah, ya kake aikata haka? Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Qala afala akunu abdan shakura. Abdan shakura yashkuru Allah ta'ala bis salati wa bis sawmi wa bil qiyamil layl. So da haka godiyarsa a aikace yake yi. Ashkuru bil qawl, ashkuru bil fi'l, ashkuru bil qalb. Zuciyarka ta ce nagode, sannan kuma ka aiwatar da isti'mal wannan ni'ima din fi ma yurdillah azza wa jalla. Kai amfani da wannan ni'ima wajen abin da zai jawo maka yarda Allah, kuma ka yi cin abin da Allah yake so. Ma'ana mulki ne Allah ya baka, ni'ima ce, kai amfani da mulkin wajen abin da Allah yake so yarda da shi. Idan kuɗi ne Allah ya baka, ni'ima ce, kai amfani da kuɗin cikin abin da Allah yake so yarda da shi. Idan ilimi ne Allah ya baka, ni'ima ce, ka yi godiya ga Allah ta hanyar amfani da wannan ilimin naka ta inda in wata kujera Allah ya baka, ka amfani da kujera cikin abin da Allah yake so yarda da shi. To me Allah yake so yarda da shi shine a girmama Allah, a tausayawa bayan Allah, a dunkule kenan. Ta'zimul khalq wa rahmatul makhluq. Gaba ɗaya an gama maka wa'azi a wannan, an gama isan maka da sako a kalma biyu nan. Duk abin da za ka yi da mulkinka ya zama a cikin mulkinka akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da kuɗinka ya zama a cikin kuɗinka akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da iliminka, a cikin iliminka ya zama akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da kakinka, a cikin kakinka ya zama akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da kujerarka, a cikin kujerar nan taka akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da ofis ɗinka, a ofis ɗinka ɗin nan akwai girmama Allah. Duk abin da za ka yi da ƙarfinka ko iliminka ko hikimarka ko basirarka ko azancinka ko faɗanka a ji ko ka faɗa a ji ko a faɗa maka ka ji, ko kana sama ko kana ƙasa, ko kai ne babba ko kai ne a tsakiya, abin da ya kamata ka yi shine abin da kake a ga alamar kana ganin girman Allah kuma kana tausayawa bayan Allah. Tausayawa bayan Allah matakai ne, ba ka ji tausayi kawai a ranka ba, a'a, tausayin jahili a koya masa ilimi, tausayin talaka a koya masa sana'a, tausayin mara lafiya a bashi magani. Kowa a duba irin nau'in tausayin da ya kamata a yi masa. Tausayin da za a wa mace daban, wanda za a wa yaro daban, wanda za a wa tsoho daban, wanda za a wa ma'aikacin da gwamnati da ya gama aiki daban, wanda za a wa mara lafiya daban, wanda za a wa mai larura ta musamman daban, wanda za a yi wa manya daban, wanda za a yi wa yara daban, wanda za a yi wa na kusa daban, wanda za a yi wa na nesa daban, wanda za a yi wa mata daban, wanda za a yi wa maza daban, wanda za a yi wa yara daban, da tsofaffi da sauransu. Kowa akwai irin abin da za a yi masa wanda za a nuna a cikin abin da ka yi masa akwai alamar tausayi. Da haka wannan shine rahmatul abin ta'azimul khaliq wa rahmatul makhluq, ganin girman Allah da tausayawa bayan Allah. Dan ka riƙe waɗannan abubuwan guda biyu a cikin ko me kake yi, ko me kake a duniyan nan, za a ga alamar kana ganin girman Allah kuma kana tausayin bayan Allah. Wallahi ka gama cin nasara, ka yi abin da Allah yake so. Duk abin da kake ya zama kana ganin girman Allah cin abin da kake, kuma kana tausayin bayan Allah. Shi aka dunkule bayan Allah, ai akwai iyayenka a ciki, akwai matanka, akwai ƴaƴanka, akwai abokanka, akwai danginka, akwai maƙiyanka, akwai masoyanka, akwai na kusa, akwai na nesa, akwai mata, akwai maza, akwai abin nan wato manya, akwai ƙanana. Duka waɗannan kowa yadda za ka yi mu'amala da shi, shi zai nuna cewa akwai girmamawa da tausayawa a cikin mu'amalarka da shi. Wannan shine abin da Allah yake so a amfani da kowace kujera ta mulki, a amfani da kowane matsayi na ilimi, a amfani da kowane matsayi na dukiya, da kowace kujera, da kowane kaki, da kowane mukami, da kowane ofis, a ga cewa kowa ya maka shaida kana girmama Allah kuma kana tausayin bayan Allah. Haka wannan shine alamar godiya da baki, da godiya da zuciya, da kuma godiya a aikace, da kuma aiwatar da abin da Allah ya baka na ni'ima ɗin nan da kake ciki yanzu, wanda da wataƙila baka ciki kuma nan gaba za a yi. Ita fa duniyan nan, duk wanda ka gani a kabari, da fa da shi ake yi, yanzu ana yi babu shi. Saboda haka abin da yake nuna maka, wasu suke faɗa da a ji, amma yanzu ake gayawa su ji. Duniyan nan gaba ɗaya kamar kujerar aski ce, hawa ake ake sauka. In kai ne limamin garinku, da can ba kai ne limamin garinku ba, wataran ko ba kai za ka yi limancin garinku ba. In kai ne alƙalin garinku, da wani ne alƙalin, Kai ka zama alƙalin, wata ran za a alƙalin babu kai. In kai ne sarkin garinku, to da ba kai ne sarkin ba, kuma wata ran za ka ga sarkin, wata ran kuma za ka ga ba kai ne sarkin ba. In kai ne gwamnan garinku, ai ka duba ofishinka za ka ga hotunan gwamnoni da yawa. Ashe da ana dawama da ba za ka zo ba. In kai ne deputy gwamna, ka duba ofishin deputy gwamnan nan za ka ga hotuna da yawa. In kai ne alƙali ko alƙalin alƙalai ko chief judge, ka duba cikin ofishinka. Ai waɗannan hotunan da ake ajiyewa ofishinmu wa'azi ne. Duk wanda ya duba ofishinsa zai ga tsofaffin waɗanda suka riƙe ofishin nan. Wani ofishi da na taɓa zuwa Abuja, hotunan da aka dinga jera sai da suka zagayo. Ma'ana da suka cike garin suka zagaya har sau biyu. Sai na ɗaga kaina na juya na zagaya na zagaya ina neman wanda na zo gurin nasa, sai na ga hotonsa can ƙarshe. Na ce to ranka ya daɗe, wannan fa hotunan da aka sa a ofishinka wallahi wa'azi ne. Kaga an ce wancan ya riƙe wannan ofishin, ga ranar da ya fara, ga ranar da ya gama. Sai ya ba wannan, shi ma ya fara kaza ya gama kaza. Shi ma ya ba wannan ya fara kaza ya gama kaza. Ya ba wannan ya gama kaza ya fara kaza. Ana ta tafiya ana sauka, ana tafiya ana sauka, yau kai ne a ciki, gobe za ka ga hoton wani a gabanka, kai ma ka shiga lissafi cewa kai ma ka yi naka ka fita, ga wani ya hau. Wannan kaɗai ko ba a yi maka wa'azi an ce maka Allah ya ce Annabi ya ce ba, wannan hotunan da aka zuba a ofishin kowa sun isa ba. Ofishin shugaban ƙasa akwai su, na vice president akwai, na ministoci akwai, na daraktoci akwai, na gwamnoni akwai, na ciyamomi akwai, har mu ɗin in Hizba ɗin na ga a ofishin mu na Hizba akwai wanda ya yi kwamandan Hizba ya sauka, wani ya yi kwamandan Hizba ya sauka, wani ya yi kwamandan. Saboda haka ana nuna maka cewa kujerar da kake kai ba kai ne farko ko ba kai ne ƙarshe ba. Za ka yi iyayenka ka tafi ka bawa wani shi ma ya zo ya ɗora. Duniyan na nan, garin na nan, al'umma na nan, mulkin na nan, kujerar na nan, kai kaɗai ne baka nan. Za a yi wannan lokacin. Saboda haka godiya ga Allah shi yake dawwamar da komai. Sannan na gaba shine haƙuri. Shi haƙuri ɗin nan kala uku ne. Akwai haƙuri wajen biyayya ga Allah. Allah ta'ala abubuwan da ya samu da abubuwan da ya ce mu bari duk suna buƙatar haƙuri. Na yin sai an yi haƙuri suke yiwuwa, na barin sai an yi haƙuri suke baruwa. Saboda haka in baka da haƙuri ba za ka iya yin abin da Allah ya ce a yi ba, in baka da haƙuri ba za ka iya barin abin da Allah ya ce a bari ba. To da zuciyarka za ta iya tilasta ta, za ta iya tunkuɗa ka ka bar abin da aka ce ka yi, ko za ta iya tunkuɗa ka ka yi abin da aka ce ka bari. Wannan ce aka yi ka bari, sai zuciyarka ta tunkuɗa ka ka yi. Wannan kuma cewa aka yi ka yi, sai zuciyarka ta tunkuɗa ka ka bari. Saboda haka rashin haƙuri, shi yasa ‘yan wutan sun shiga wuta a ce, wato su ma za a ce, salamu alaikum, ku yi haƙuri ko ku yi haƙuri. Isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ko ku yi haƙuri ko ku yi haƙuri duk ɗaya ne. Shi ɗan wuta ba a ba shi haƙuri, saboda ai bai yi haƙuri a duniya. Shi ko ɗan aljanna ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ko na ce isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri. Saboda haka kun shiga wuta, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, ku ƴan wuta ne. Ko wannan za a ce kuma haƙuri ya tabbata, salamun alaikum bima sabartum, saboda haƙuri da kuka yi. Wa sannan annadamu ala ma fata, wannan shi ke nuna ɗan adam. Ɗan adam mai kuskure ne, kullu ibn adama khata'i, khairul khata'ina tawwabu. Ɗan adam duka mai kuskure ne, amma abin da Allah yake so ga masu kuskure su ne masu duba kuskuren su su tuba. Sun yi kuskure, sun yi ba daidai ba, su yi nadama. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba gaba ɗayan ku mu'minai zuwa ga Allah domin ku samu rabauta. Da yake cewa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wanda bai tuba ba waɗannan su ne azzalimai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni kaina ina istighfari, ina yin tuba kullun sau 70, wata ruwayan sau 100, sau 70, sau 100. Za ga duk annabawan da suka kan gaya mutanen su istaghfiru rabbakum summa tubu ilai, ku nemi gafara Allah ku tuba zuwa gare shi. Shi istighfari neman a yafe maka wanda kai ne, shi kuma tuba barin abin da kake yi ne. So ba zai yi a ci gaba da yin istighfari babu tuba ba. Dole tuba yana tare da istighfari. Ba za ka zama kana cikin aikata sabo kuma kana cewa na tuba ba. To ka tuba daga me? Tuba shine na daina, istighfari kuma a kankare min wanda ne. Saboda haka sai shi a aka ga suke zuwa guda biyu, istaghfiru summa tubu ilai. Ku nemi gafar, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Astaghfirullah, Astaghfirullah, dama akwai alifin sinun ta'un yake nufin neman gafara. A gani tubu kuma taba ya tuba, taba ya tubu, ka koma ka daina. Shi sa yake cewa shuruɗu taubatin nadamu ala ma fata. Sharaɗin tuba a samu nadama akan abin da ya gabata. Saboda haka wannan abubuwan da muka lissafa na imtisalil awamir wa shinabin nawahi, ashkur ala ni'am wa sabr ala masa'ib wa taubatu wa nadamu ala ma fat, waɗannan su ne alaƙoƙi guda biyar da suke sa mutum ya zama ganin girmansa ga Allah ya bayyana a nan, ƙaunarsa ga Allah ta bayyana ga a nan, kwaɗayinsa ga rahamar Allah a nan take bayyana, tsoronsa ga azabar Allah a nan take bayyana, bautawa Allah da ikhlasinsa a nan yake bayyana. Da haka waɗancan abubuwa guda biyar, waɗannan abubuwan guda biyar suke fassara su. Idan ka kai mutum yana kiyaye abin da Allah ya ce, to alaman mai ganin girman Allah ne, mai ƙaunar Allah ne, mai kwaɗayin rahama Allah ne, mai tsoron azabar Allah ne. In ka ga mutum yana kiyaye abin da Allah ya hana, to alaman ƙaunar Allah ne, da alaman girmama Allah, da alaman kwaɗayin rahamar Allah, da alaman tsoron azabar Allah. In ka ga mutum yana gode wa ni'imar Allah, to alama ce ta yana ganin girman Allah, alama ce ta yana son Allah, alama ce ta yana kwaɗayin rahamar Allah, alama ce ta yana tsoron azabar Allah. In ka ga mutum yana haƙuri akan jaraba da Allah ya masa, to alama ce ta cewa shi mai son Allah ne, alama ce ta cewa shi mai ganin girman Allah ne, alama ce ta cewa shi mai wato ainihin kwaɗayin rahamar Allah ne, kuma alama ce ta cewa shi mai tsoron azabar Allah ce, kuma alama ce ta nuna shi mai ikhlasi ne. In ka ga mutum ya yi saɓo, saɓon ya dame shi, yana ta neman hanyar tuba, to alama ce ta cewa shi mai ƙaunar Allah ne, shi mai ganin girman Allah ne, shi mai tsoron azabar Allah ne, shi mai godiya ga ni'imar Allah ne, shi kuma mai wato ikhlasi ne a cikin alaƙarsa da Allah. To abin da zai halarto maka da wannan shine Allah ta'ala nuna maka cewa ya san zahirinka, ya san baɗininka, ya san cikinka, ya san wajenka. Sai ce walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayh. Abin da ke fake a cikin sammai gaba ɗaya da abin da ya faku a cikin ƙasa gaba ɗaya, to wannan saninsa ya tabbata ga Allah shi kaɗai. Wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu, dukkan al'amari gaba ɗaya na duniya da na lahira, na fili da na ɓoye, kauni da shar'i, ana mai da shi zuwa ga Allah ne. To wanda yake da wannan siffofin guda huɗu, to fa abudhu, in za ka yi bauta, ka bauta masa shi kadai, saboda gaibu samawati wal ard wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu. Abin da ke fake a sama da ƙasa lillahi, na Allah ne shi kadai, ko Allah ne ya san shi shi kadai, kuma al'amura duka gare shi ake komawa da su. To tunda Allah yake da siffofin nan da ba mai wannan sifar, to ya cancanci a ce fa abudu. In kuma kana da wani wanda yake da wannan, to ka je ka bauta masa, saboda baka da wanda ya cancanci bauta sai Allah. Kana da wanda gaibu samawati wal ardi nasa ne shi kadai ba Allah ba, kana wanda duk al'amari gaba ɗaya gare shi ake mai da su ba Allah ba, to yasa ce fa abudhu. Bayan ka bauta masa kuma tawakkal alaihi. Ai tawakkali shashi ne na bauta, domin wanda ya dogara ga Allah ya bauta Allah, amma an ware shi saboda raunin da ake samu na tawakkali. Sai ga wani yayi imani da Allah, ya yadda da Allah, amma kuma yana ga ba zai yadda ko ya saki jiki ko ya karɓi ƙaddarar Allah yadda ta zo masa ba, ya dogara ga Allah, ya san ba mai iya kawo masa amfani ko cutarwa ko samu ko rashi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda sai kaga wannan ya sa masa rauni. Sai Allah ya ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Ka sani Allah ta'ala mahaliccinka ba shi da rafkanuwa game da abin da suke aikatawa. Ita rafkana shine ayi abu baka sani ba, ko sai an yi ka sani, ko kuma sai baka san za a yi ba, ko kuma baka san ana yi ba, ko baka san an yi ba, ko baka san za a yi ba. To Allah ta'ala kafin a yi abu ya san za a yi, lokacin da ake ya sani, an gama ma ya sani. Saboda haka ya alamu ma kana wa ya alamu ma yakunu wa ya alamu ma lam yakun wa ya alamu law kana kaifa yakunu qabla an yakun. A haɗa basaruhu bi jami'il mar'iyat. Ganin Allah ya kewaye dukkan abin da ake gani. Fayara dabiban namlatis sauda fil lailatin zalma. Allah yana ganin rarrafan tururuwa baka a cikin dare mai tsananin duhu. Wayara mukhaha wa uruqaha wa lahamaha wa harakataha. Yana ganin ɓargonta, yana ganin jijiyoyinta, yana ganin namanta, yana ganin motsinta. Wayara minal ba'udi janaha hafi zulmatil layl. Allah yana ganin fiffiken sauro lokacin da yake kaɗa shi zai tashi a cikin dare mai tsananin duhu. Ya alamu kha'inatal ayun wa ma tukhfi sudur. Lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Lahu al-khalqu wal amr, lahu al-mulku wal hamd, lahu ad-dunya wal akhirah, lahu an-ni'matu wal fadl wal thana'u al-hasan, lahu al-mulku kullu wa lahu al-hamdu kullu wa bi yadihi al-khairu kullu, shamulat qudratuhu kulla shay'in wa wasi'a rahmatuhu kulla shay. Shine Allah ta'ala, dukkan gudanarwa tana hannunsa, dukkan halittu mallakarsa ne, mulki duka nasa ne, godiya duka ta cancanta gare shi, duniya tasa ce, lahira tasa ce, ni'ima duka da gare shi take zuwa, duk wata daraja da wani matsayi da wani mukami da wani samu duk daga Allah yake. Yabo na girmamawa mai kyau ya tabbata gare shi, mulki duka nasa ne, godiya duka tasa ce, alheri duka yana hannunsa, ƙudurarsa ta yalwaci dukkan komai, sannan kuma rahamarsa ta game dukkan komai. Yarfa'u aqwaman wa yadau akhir, shike daga wasu su sama ha aji sunansu, shike soke wasu su ƙasa ha a manta da su. La yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam, baya bacci ko bai kamata shi bacci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya bacci ko bai kamata a ce yayi bacci ba. Shi yake daga adalci ya sauke shi, ya daga wani ya sauke wani. Ana daga, ana kai masa ayyukan dare kafin na rana, ana kai masa rana kafin na dare. Hijabin da yasa ba a ganin sa ya tsare mu da shi shine wani haske da zai yaye shi, to da ainihin kwarjinin da girman da isar fuskarsa, wato ainihin inda ta kai, wato inda idansa ya kai, ko kuma manta ilai basaru min khalqihi la ahraqa subhatu wajhihi, da kwarjinin fuskarsa ta ƙone manta ilaihi basaruhu min khalqihi, inda duk idansa ya kai zai ƙone abin gaba ɗaya. Allahu akbar. Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Iman daga Musa al-Ashari. Haka wannan shi ke nuna isar Allah da girman Allah da wadatar Allah da kuma cewa Allah shi ya isa. Saboda haka duk muna son mu ci nasara a rayuwarmu, to mu saka Allah a cikin komai. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku saka Allah a siyasar ku. A daina kashe mutane, a daina jiwa mutane rauni, a daina yi wa juna shar, a daina yi wa juna ƙage, a daina ɓatawa juna suna, a daina ƙauracewa juna, a daina jefan juna da sharri don burge wasu ko don ƙayatar da wasu ko don kyautata wasu. Duk abin da ake yi fa mala'iku suna rubutawa. Kuma ka je lahira ba za ka ce na ci mutuncin wancan don ba ma jam'iyya ɗaya, ko na kashe wancan don ba ma ra'ayi ɗaya, ko na ji ma wancan rauni don ba. Musulunci ya rinjayi duk waɗannan abubuwan. Jam'iyyar da ta haɗa ku ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta Annabi Adam, ta annabawa, ta fi ƙarfin duk waɗannan jam'iyyun na buƙata, na san rai, na son zuciya, na biyan buƙatu na duniya. Saboda haka siyasa ba da cin mutunci ba, ba da gaba, ba da izgili ba, ba da wulaƙanci ba, ba da sharri ba, da ƙage ba, da jin rauni ba, da gaba ba, da hassada ba, ba da kaza ba. Saboda haka waɗannan abubuwan duka ya kamata a cire su, a yi siyasa da hali na musulunci, a yi siyasa da hali na musulmi, a yi siyasa da ɗabi'u masu kyau, a cire waɗannan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tur da su, musamman waɗancan abubuwa guda bakwai. Na farko, jini. Duk siyasar da za ta zubar da jini ko a zubar da jini ko a jiwa mutum rauni, to a shina za a gamu da Allah. Duk wanda suke da hannu a cikin wannan, sai Allah ta'ala ɗau mataki a kansu. Cin mutunci, duk siyasar da za ta sa a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta wani ko a wani ƙage ko a wani sharri ko a ɓata wani suna, to ya kamata a kiyaye wannan abu. Na uku shine dukiya. Duk abin da zai sa a lalata dukiya ko a ci dukiyar wani da sunan siyasa ko da sunan bambancin ra'ayi, to waɗannan abubuwan guda uku, dima'akum wa amwalakum wa aradakum. Duk siyasar da za ta sa ka ci mutuncin wani ko ka ci dukiyar wani ko kuma ka zubar da jinin wani, to waɗannan abubuwan guda uku su siyasa ba ta halasta maka su. Ragowan hudun kuma shine duk siyasar da za ta sa ka ci amana, duk siyasar da za ta sa ka yi ƙarya, duk siyasar da za ta sa ka saba alƙawari, duk siyasar da za ta sa ka yi wato yaudara. Waɗannan sufofi guda huɗu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sufofin munafiki ne. Iza haddasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana, wa iza khasama fajara, wa iza ahada gadara. Waɗannan sufofin guda huɗu mu raba kanmu da su.
Kada a ce ai siyasa ce dole sai an ci amana, ko siyasa ce dole sai an yi ƙarya, ko siyasa ce dole sai an saba alƙawari, ko siyasa ce dole sai an yi yaudara. To mu a musulunci waɗannan halayen guda huɗu duk mai su munafiki ne. Duk mai su annabi ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan. Duk wanda yake da ɗabi'a huɗu, wannan mutumin cikakken munafiki ne. Munafiqan khalisan, cikakken munafiki ne mai cin amana, cikakken munafiki ne mai ƙarya, cikakken munafiki ne mai saba alƙawari, cikakken munafiki ne mai yaudara. Sannan cikakken fasiki ne mai zubar da jini, cikakken fasiki ne mai cin dukiyar jama'a, cikakken fasiki ne mai cin mutuncin jama'a. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Kun ji uku. Ga kuma man iza haddasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza ahada gadara, wa iza khasama fajara. Waɗannan manzo Allah sai ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan. Duk wanda yake da ɗabi'a huɗu to munafiki ne cikakke, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana fi khaslatun min huna kana fi khaslatun min hatta yad'aha. Wanda kuma ɗaya yake da su ba hudun duka ba, to wannan ɗayan da yake da shi yana da halin munafunci, kuma ba za a cire shi daga list ɗin munafukai ba har sai ya rabu da wannan ɗabi'a. Shine ƙarya. Mu raba kanmu da ƙarya, mu kiyaye kanmu da ƙarya, mu rage ƙarya, mu daina ƙarya, mu yaƙi ƙarya, mu cire ƙarya daga rayuwarmu, mu cire cin amana. Cin amana babban hatsari ne, kuma alama ce ta tashin alƙiyama a rasa mutum mai amana. Alƙawari in ba za ka cika ba kakka yi, ka ce wa ƙara ka ce wa mutum ba za ka yi ba daga baya ka yi, da ka ce za ka yi ka ƙi. Idan kana ta cewa za ka yi, za ka yi, za ka yi, za ka yi, to a cikin za ka yi, za ka yi, za a fitar da ba za ka yi ba. Asa ce ya ce zai to ba zai ba. Ƙara ma ya ce ba zai ba, wata ran sai ka ga yayi. To kakka yadda a yi maka shaida cewa alƙawuranka na iska ne ko maganganunka na iska ne. Kakka yadda a yi maka shaida cewa kai maƙaryaci ne. Kakka yadda a yi maka shaida kai maciyin amana ne. Kakka yadda a yi maka shaida kai mai saba alƙawari ne. Kakka yadda a yi maka shaida kai wato abin nan ne, wato mai rigima ne da baya son sulhu. Khasama fajara. Duk mutumin da ana rigima zai ce shi baya son sulhu, shi baya son a zauna lafiya, to wannan mutumin manzo Allah ya ce yana da ɗabi'a ta munafunci. To kuma ka haɗa waɗannan hudun da waɗancan uku, dima'akum wa amwalukum wa aradakum, man iza hadasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza, kamar siyasa ta zo ta halasta waɗannan abubuwan guda bakwai. Mu kuma a musulunci waɗannan abubuwan guda bakwai dukansu an ba a yadda da su ba. Babu wani dalili a musulunci da zai sa ka kashe mutum ko ka raunar da mutum ko ka jiwa mutum rauni. Amma saboda bambancin siyasa kowace jam'iyya ta ɗauko makamai tana saran abokan zamanta. Wa ya halasta maka jininsa saboda ba kwa ra'ayi ɗaya? Wa halasta maka jininsa saboda ba kwa jam'iyya ɗaya? Wa halasta maka jininsa saboda ba kwa addini ɗaya ko ba kwa ƙabila ɗaya ko ba kwa yare ɗaya? Wa ya halasta maka jininsa? Wa halasta maka ka tura rediyo ko ka shiga da kanka kai masa sharri, kai masa ƙage, ka ɓata masa suna? Wa ya halasta maka wannan? Wa ya halasta maka dukiyarsa? A ji a wawashe masa kanti ko a ji a wawashe masa dukiya? Wa ya halasta maka? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya yi lafiya?
Lafiya alo, alhamdulillah. Wane ne?
Alika malam. To madalla. Malam, da Allah ina da tambaya.
Waye kai, daga ina?
Kana magana da Yusuf Jafar daga Zamfara Wanzamai.
Yusuf?
Yusuf Jafar daga Zamfara Wanzamai.
A Zamfara kake?
Eh, a Zamfara nake, malam.
Gari ne Wanzamai din?
Eh, Wanzamai ne garin.
Sunan a koko duk garin Wanzamai ne?
A'a, ba sunan ne garin kenan, malam.
Ok, sunan garin ne Wanzamai, na ɗauka duk garin Wanzamai ne.
A sunan ne garin ne, malam.
Ok, to me ya faru, Malam Yusufu?
Malam, jiya ne wani abu ya faru da ni da tsakanin da Allah, ina sallan magariba. Na yi raka'a biyu, to sai wani mutum yana a gabana. Ya tashi ya manta wayar shi, kuma daga ni sai cikin masallacin nan, ban ida sallar sallata ba, sai na mashi irin abun nan da yan oka da suke yi, ne mashi irin su na haka.
Kamar ya?
Kuma ban gama kamar ne mashi irin fito irin yadda ake kiran yan oka da irin su.
Ok, idan ya zo ya ɗau wayarsa.
Eh, a cikin sallah ya zo ya ɗau wayan shi, sai ya waigo ya ɗau wayan shi. To malam, ni na ci gaba da sallata, kuma ya abubuwan suke?
Fito kai kuma?
A'a, ba fito ne ba, irin
Ɗin nan da ake?
Eh, cikin sallah ba.
To, subhanallah.
Wallahi.
Bai da yake akwai dalili, amma dai gaskiya malamai ba sa so mutum yana sallah ya fitar da wani harafi da yake da alaka da magana.
Da wala malam, na ga zai wuce ne kuma ban san shi ba bai
To yanzu dai ka kiyaye gaba, ka kiyaye gaba.
To yayi malam.
Ƙara kai gyara murya ko kai tasbihi ka ce subhanallah.
Eh.
Assalamu alaikum.
Ya Sheikh.
Kana lafiya?
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya malam.
Da wa muke tare?
Sha'ibu Jafar mai ban da kuma da.
Sha'ibu, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya kwana biya, ni sallah lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah malam.
Eh, kana lafiya?
Lafiya lau malam, Allah ya ƙara lafiya malam, Allah ya taimake ka.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Malam wallahi dan naji, fatan mu dai Allah ya ba mu shugabanni na gari malam.
To amin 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 malam.
Allah ya ba mu masu albarka.
Malam Kumurya, amin amin.
Na gode malam.
To mun gode Kumurya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Abubakar Aleda daga nan jihar Kebbi.
Abubakar Aleda.
Na'am malam.
Daga Kebbi ko?
Insha Allah ta'ala.
To me Aleda din?
Eh to suna ne malam, saboda mun zo nan Abuja lokacin akwai kuɗi aka sami Aleda.
Lokacin akwai kuɗi, yanzu ba kuɗin kenan Abubakar.
To alhamdulillah malam.
Allah ya dawo da su to.
Amin ya hayyu ya qayyum malam.
Eh to ka ji abin da muke tattaunawa yau?
Eh to na saurara sama sama saboda wajen mu ba ne kafin sosai wallahi.
To muna godiya Abubakar Aleda. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Agar mutan kuka da mace.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Sunana Habibu Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Habibu Dahir Adnan.
Daga Ɗanbatta.
Daga Ɗanbatta. Habibu.
Eh, Habibu Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
To Malam Habibu.
Eh, akara mukallahu. Eh, naji yawwa. Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Eh, muna jin ka.
Yawwa, akara mukallahu, ni a na ji batu da ake tattaunawa akai. Amma tambaya ta nema akan yanayin sallah ne, misali zan ce.
Eh.
Shin nunawa ko mutum ya siffanci da cewar da an gan shi lokacin sallah ya yi, har a irin a magana cewa a lokacin sallah ya yi, wannan iya shiga babun kamar yiri yake nan hakan ko koya abin da ya kasance?
Kamar yaya?
Irin misali a zaune mutane suna zaune, da an ga ya zo mutum ya zo gittawa, za a ce aka wani ya to gashi lokacin sallah ya yi. Shi kuma
A to ai ba masallaci za shi ba?
Eh, masallaci zai ji. Shi kuma zai ji abin a ran shi kamar irin ana nuna cewa ya
A to misali in ya jin sai ya zama kenan in ba su faɗa ba ba zai zo ba?
Ba zai ji.
Ai to shine, ai akwai abin da kake yi ko an yabe ka kana yi ko ba a yabe ka ba kana yi.
Haka yake sosai.
Akwai abin da kuma sai an yabe ka kake, in ba a yabe ka ba ba ka yi.
Haka yake sosai.
To na farkon ba matsala, dan an yabe ka akan abin kirki bushira ce mai kyau.
Ok, to alhamdulillah.
Eh sosai. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Wane ne? Kada a manta dai mun yi magana kan abubuwa guda 10 da suke kyautata alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina tare da Abubakar Alamin daga Sabon Sai na Jasi.
Abubakar Al-Amin.
Eh, daga Sabon Sai na Jasi.
Wace jiha?
Niger State, Niger State, Sabon Hussein, Niger State.
Ok, Niger, ya sunan garin naku, Sabon me?
Sabon Hussein.
Sabon Use, ok.
Eh.
Sabon gari ne?
A tsohon gari ne, Kaga local government.
Ok, sunan garin kenan.
Eh.
To, Malam Abubakar Al-Amin, Niger, Sabon Use. Ka ji abin da muke tattaunawa?
Lafiya lau malam. Malam, dama ina da ɗan wani tambaya ne.
To, bismillah.
Malam, tambaya na misali kamar yanzu mutum yana tuka mota.
Eh.
Sai wani ya fito, wata mota ta buge shi. Da motar ta buge shi sai ya tashi sama, sai ya faɗo kan
Kan wiskiri na mota na haka misali. Yanzu azumi sai ya rasu. Yanzu ni zan yi azumi ko kuma dai a'a, wanda ya fara buge shi ne zai azumi?
To a yanzu ba sai hukumar kiyaye haɗura sun faɗi cewa a cikin waye ya jawo mutuwarsa. Idan misali hukumar kiyaye haɗura ta ce to kai da ka buge shi, shi da ya tunkuɗo shi kanka ya faɗo ne haka lafiyar salau, kai kuma da ka ja, to kai ne ka sabbaba mutuwarsa. To kaga kai ne zaka, ko kuma aka ce a da ya bugo shi da ƙarfi ya bugo shi ya faɗo kan mota, kafin ya faɗo kan mota kamar wataƙila ya riga ya mutu. Saboda haka kawai kai kamar ƙarasa ya kan mutu, to kaga wancan ne zai azumi ba kai ba.
Na gode ma.
Eh, to yayi kyau, masha Allah. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ana magana da Aminu daga nan jihar Katsina.
Daga wa?
Daga jihar Katsina, Aminu.
Aminu Katsina. To Malam Aminu Katsina, ina a Katsina?
A Katsina, daidai Sabon Layi.
Ok, cikin gari kenan?
Cikin gari.
Sabon Layi. To Malam Aminu, ka ji abin da muke tattaunawa? Ko wata tambaya gare ka?
Shirin ne, ni tambaya ce gari.
To muna ji, Allah sa mun sani.
Kamar mutum ne haka yana kasuwa, irin yana sai da abubuwa.
Eh.
Sai mutum ya biya sayi abu, wani sai wani ya zo da wani ya mai abu.
Sai aka yi me?
Sai zo da wani sai mai abu daga kamar daga hannun sai da.
Eh.
Shi kuma wancan sai ce zai sai da shi, ya halatta mutum ya saya ya kara shi wani abu koko?
Ban gane ba.
Wani kamar mutum ne zai zo da wani su biyu.
Eh.
Sai ɗaya sai ne abu hannun shi. Hannun mai shago.
Shi waye mai siyan?
Mai sayan tare za su zo da mai sayan.
Shi mai siyan bai iya ciniki ba ne ya zo da wancan ya siya masa?
A'a, amma irin haka bashi yanzu zai sai ne shi.
Ok, siya zai ya bashi bashi?
Yawan saya zai iya bashi bashi. To shi kuma sai mika ma mai shagon shi ya saya.
A ina, an hana wannan, ai wannan shi ake kira bai'ul ina.
To.
Ka siyi abu tun da zai siyar, shi kuma zai siya ƙasa da yadda wancan ya siya masa ne.
Zai sai kasa don da wancan.
To ka gani, to shine bai'ul ina.
To Allah ya saka da ya tashi na.
An hana wannan. Amin, amin, amin. Alo?
Siyan bai iya ciniki ba ne.
Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Yawwa, kuna waya da Awwal Kabiru ne daga nan Jigawa.
Awwal Kabiru, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
To ya Jigawan ina?
Ta alhamdulillah malam.
A Jigawa ina?
A Jigawa Gumel kenan.
Ok, na gane. To Malam Gumel, kana lafiya?
Masha Allah. Malam, muna da tambaya ne akan kallon ƙwallon kafa ne.
Eh.
Muke da wannan tambaya din.
Eh.
Shin kallon ƙwallon kafa haramun ne a musulunci ko kuma akwai wani sassauci ne a ciki?
A wane lokaci?
Eh, a kowane lokaci, ai yawancin lokacin malam ka sani ana sawa ne lokacin sallah.
Ka san matsalar, ka san to babban matsalar bar kenan. Ba ma kallon nata ba ne, in ana sallah za a kashe?
A ba za a katse ban ana sallah, eh dai mutum ya ga dama ya fita ya je ya sallarsa.
Sai ya ga dama, ai kawai shi mai gidan ne zai kashe ya ce lokacin sallah yi.
Okay. To yanzu malam menene?
To baka ji na faɗa ba, gashi na faɗa cewa kar ta hana sallah. Ai kallon bal ba shine laifin ba, abinda za ta hana ka lokacin da kake kallon ta shine laifi. In ta hana ka sallah, ko ta hana ka karatu, ko ta hana ka sana'a, ko ta hana ka kaje yaƙin iyayenka, ko ta hana ka kai karatu, kaga ai ta cuce ka. Amma duk ka gama da waɗannan, ba lokacin sallah ba ne, ba lokacin karatu ba ne, ba lokacin bi, duk ka ce wa iyayenka ba wani abu, ba mai kira na, ba mai jira na, ba wani abu, aka ce eh ka je ka kalli bal ɗinka. Amma in za a yi sallah da an ce Allahu akbar sai a kashe.
Oh, haka ne malam abun kenan.
Eh, to kuna kashewan an ce Allahu akbar?
Malam ba a kashewa.
To ai kaji, to kai yanzu Malam Awal Kabiru Jigawa, kai abin da zaka yi yanzu. Ai kaga a bayanin da muka yau shine duk abin da kake yi ka dinga ganin girman Allah.
Haka ne malam.
To ko me kake yi kaji an ce a tashi ai sallah, ko karatu ne, ko me kake a duniya, ba ma kallon bal ba, kaji an kira sallah ka dakata ka je kai sallah. Ai wata ran kai ka kanka zaka ga cewa baka da buƙatar yin komai, ka dan samu lokaci ka dan yi wasa, ka motsa jiki, ko kai bal din, ko ka kalli bal din, ko kai kaza. Ko?
To malam.
Yawwa, to shine matsalar. Mala Awal Kabira magana akan kallon bal. Muka ce kallon ba shine babban matsala ba, matsalar shine abin da kallon yake haifarwa. Abubuwan da kallon suke haifarwa suna da yawa. Akwai maganan ƙaunar kafirai, akwai ɓata lokaci, akwai sa gaba, akwai ƙiyayya, akwai musu, akwai jayayya, akwai rashin sallah da makamantansu. Alo?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
An wani lafiya?
Lafiya lau.
Kyau malam. Malam, na ce Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya taimaka mana a jin daɗin wannan program.
To, amin amin. Wane ne daga ina?
Na'am.
Waye da kai daga ina?
Jamilu ne.
Jamilu, kana lafiya, daga ina?
Lafiya kalau, daga nan Katsina.
Ok, Jamalan Jamilu ne daga Katsina.
Na ce malam, tambayar shi ne.
Eh. Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
An gane Halliru daga jihar Nasarawa.
Amiru.
Halliru.
Ok, Halliru.
Na'am, daga jihar Nasarawa.
Ok, daga Nasarawa. To muna jin ka Malam Halliru.
Kuma nan na da tambaya ne akan misali mutum ya ba sallan isha.
Eh.
Ya samu raka'a biyu.
Eh.
To malam, idan ya tashi kawo raka'a biyu na ƙarshe, shin zai karanta Fatiha da sura bayyane ne ko kuma ya zai yi?
Duka zai iya yi, zai iya yin Fatiha da sura a bayyane, zai kuma iya yin Fatiha a sirrance kawai. In yi haka yayi bina'i ko yayi qada'i, amma dai an fi so ya Fatiha a sirrancen kawai.
Na'am.
Eh, amma in yayi karatun Fatiha da sura a bayyane ya ɗauki tafarkin qada'i. Idan kuma yayi karatun sura abin nan sura kaɗai a ɓoye a raka'o'i biyun ƙarshe na ishan da ya samu bai samu ba, to yayi bina'i, ko bina'in kuma ya fi qada'i ƙarfi.
Na'am.
Eh. Alo? Wa alaikum salam, waye daga ina? Wane ne daga ina? Wa alaikum salam. Alo?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Jamilu ne daga Katsina.
Ok, Jamilu, ka dawo?
Ya na dawo malam.
To me ya faru Malam Jamilu?
Malam, tambaya ce gare ni.
Na'am.
Na ce misali mutumin da ya misali a ce ya yi zina da matan aure kuma daga baya ya zo ito ba.
Eh. Eh.
Shin a cewa ake wai ya je ya nema lafiyar mijin kafin Allah ya mai?
Eh, to ai ka san dama shi sabo hawa hawa ne. Kamar yadda shi ita zina hawa hawa ce, akwai yi da mahaifiya, akwai yi da ƴa, akwai yi da ƴar uwa, akwai yi da mata aure, akwai yi da bazawara, akwai yi da budurwa, akwai yi da ƙarama, akwai kowanne irin saɓonsa daban. Wani ɗaya ne amma sai an ninka shi sau 10.
Haka ne wannan.
To kaga shi ne hatsarinsa dama, musamman da mata aure tunda akwai amana wani akai.
Haka ne. To yanzu malam, tambayan shin dole dan mutum ya nema lafiyar mijin?
To ai kaga mijin wani ka gaya masa fa rigima za a yi, kashe kashe ma za a yi.
Malam, me kake ganin mafita?
Ai shine mafita kawai ka je ka nemi gafarar Allah. Ka san ka gaya mijin ka ce kana neman gafararsa ga abin da kai, wani ai ba zai yafe ma ba, sai abubuwa da yawa su taso.
Haka ne.
Shine.
Allah ya taimaka.
To yayi kyau. Alo? Wannan ne na ƙarshe. Salamu alaikum, wane ne?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Dala daga Gumi ne, jihar Zamfara.
Gumi ina?
Eh, Zamfara, daga Zamfara, eh, Gumi Local Government ba.
Ok, Guma a Zamfara take?
Eh.
To kai me sunanka?
Kan kalla, sunana Honorable Junaidu Malami.
Honorable
Junaidu Malami.
Junaidu Malami. To Malam Junaidu, Honorable, muna ji.
To kan kalla, tambaya ce da rediyo Allah, ina neman ƙarin bayani akan abin nan kasaru.
Akan
Kasaru.
Ok, akan ƙasar, eh, ina ji malam.
Na yi tafiya tun ranar Lahadi
Eh.
daga Gumi zuwa Gusau, babban birnin jihar mu.
Na gane.
Da kuma har yanzu din gaskiya ana kusa ban koma ba.
Eh, wani abu ya tare ka.
Eh, to na lissafa na kwana Lahadi, na kwana Litinin, na kwana Talata. Ba dai Talata da kwana 3. Gani har yau Alhamis kuma. Zan iya ci gaba ƙasar koko dai bakin kwana 3 zan yi kita?
Eh, da niyyar kwana nawa ka zo?
Gaskiya malam, da niyyar kwana 3 na zo.
To yanzu kuma sai gashi ya wuce haka.
Gani har na kai hala Alhamis. Eh.
Eh, to kaga da malamai sun ce idan abin da ya tare ka yasa baka koma ba, abu ne da baka shirya shi ba. Baka shirya shi ba, dama kwana 4 ne ake so ka yanke, to kuma sai ya zama yanzu abin da kake son ka gama din bai gamu ba, kuma kai baka riga ka yanke iya kwanakin da za ka yi ba.
Eh, gaskiya ne.
To wannan zai sa
Insha Allah gobe zan koma, gobe Juma'a.
Yau wato wannan zai sa kai ta yin ƙasar har zuwa lokacin da aka bar gari, in kai kadai za ka yi sallah ko da matafiya, in za ka yi buje mutanen gari kuma sai ka cika.
To.
Ka zama kenan mai ƙasar mai cikawa, in za ka bi mutanen gari ka cika, in kai kadai za ka yi sallah sai kai ƙasar.
To har yanzu ina jibar ƙasar malam kenan.
Shine na ce maka ai tunda baka yanke kwanakin da za ka yi sun haura 4 ba a farko.
To.
To ka gane, to wannan fatawar da Malikiya suka ce in mutum ya yi niyyar kwana 4 a guri zai cika sallah, to kaga kai kwana 3 kai niyya, kuma sai gashi kwanakin sun yi ta karuwa har sun kai wajen 5 ko 6.
To.
To kaga zaka ci gaba da yin kasaru har zuwa lokacin da zaka yanke zama ko kuma ka yanke tafiya.
To.
Da ka yanke zama shikenan kaga kasaru ta ƙare. Da ka yanke tafiya kaga kasaru tana nan.
To ya karan kallah, to yayi, to yayi.
Eh, insha Allah.
To ina godiya kan
To yayi kyau, masha Allah. To lokaci yayi, a yi haƙuri jama'a, ana ta shigowa. Nan za mu tsaya, abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Kada a manta cewa mun yi magana ne akan abubuwa guda 10 da suke kyautata alaƙar mutum da Allah. Sannan kuma muka yi nasiha akan abubuwa guda 7 da ake yi a cikin harkar siyasa da kuma harkar mulki waɗanda suke da hatsari. Su ne zubar da jini da cin mutunci da lalata dukiyar jama'a. Su ne dima'akum wa amwalukum wa aradakum. Sannan muka yi magana akan wasu halaye guda 4 da manzon Allah ya hana mu, ya hana malamai waɗannan halayen, ya hana 'yan kasuwa, ya hana dukkan musulmi kada su yi ƙarya, kada su ci amana, kada su saba alkawari, kada su yaudara. To kuma waɗannan abubuwan guda 4 an fi samun su a siyasa. Waɗancan ukun ma an fi samun su a siyasa, da zubar da jini, da ƙage, da cin mutunci, da kuma lalata dukiyar jama'a. Saboda haka muke kira ga duk musulmi da yake siyasa da duk mutumin arziki da yake siyasa a kowace jam'iyya kake, ka dubi girman Allah ka kiyaye kanka daga waɗannan abubuwa guda 7. Saboda ko ka yi su a duniya a matsayin siyasa ta halatta maka, in ka je gaban Allah za ka ɗanɗana kuɗa ka, don Allah ya haramta waɗannan abubuwan guda 7. Allah ya kiyaye mu, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.